Ina jin ka.
Gidan karuwa muke.
A gidan karuwai?
Eh.
To, abin da nake so da kai, kaga daga nan wannan kwanar da ka gani ta farko.
Eh.
Kana shan kwana, akwai wani gida da yana facing ɗinka. Wannan gidan karuwai. Ba ruwana da ko mai mashin ne ko mai mota ne, mutum ya zo wucewa, na ranar Allah sai na aiki a kansa. Ha ba da Allah, wata yayi nisa, duk da an ƙara mana albashin, amma har yanzu ba mu samu abin da muke so ba. Ha ba da Allah. Kai, ku zo nan.
Officer.
Dukan ku zo.
La ilaha illallah, officer, officer, qalu inna lillahi wa inna ilaihi.
Zo nan. Zo nan mana.
La ilaha illallah.
Ya isa, ya isa, da Allah, bana son su. Kai, ban gaya ba ku da labarin cewar duk wanda ya zo wucewa, ba mai mashin ba ko mutum ne ya zo wucewa a ƙasa, wannan hanyar ni ne ma'aikacin gurin nan.
To amma yallaɓai, ai a ƙasa muka wuce, ba a mota ba a mashin ba.
Ko a me kuka wuce, ni ne zan ma hukuncin da ya kamata a ce na maka.
Yallaɓai kuma aya.
To, abin da nake so da ku, tunda dai abin da ya kai da tunda kuna ga yan binni ne, ya abin da ya kamata ne yanzu yanzu ne suka kama hanya ku tafiya.
Wallahi, wallahi mu baƙi ne wallahi.
Kai me kake mai
Wani abu, ba shi wani abu, ba shi wani abu, ka ba ni wani abu.
To shikenan, wannan abu yayi, wannan abu yayi, wannan abu yayi.
Amma yallaɓai, da Allah muna tambaya.
To, ina jin ka.
Gidan karuwa muke.
A gidan karuwai?
Eh.
To, abin da nake so da kai, kaga daga nan wannan kwanar da ka gani ta farko.
Eh.
Kana shan kwana, akwai wani gida da yana facing ɗinka. Wannan gidan karuwai, ka je kai abin da ya Ai kawai ku je, ba matsala.
Okay, to kenan.
Easy. Eh, ai tunda kun yi abin da ya kamata, ai ba matsala. Na samu na ce fa ne yau mai gida na hadda nama, wallahi ina gaya ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaran nan, na rantsa da girman manzon Allah, sun ɗauke mun waya. Sai na yi wata 10 kenan ban sai waya ba.